Karantar da mutum. Menene yasa yanzu har 'yan kasuwan da suke taimakawa sun kai sun gaji, wasu suna faɗin maganganu baƙaƙe, sai a je neman taimako wajen wani ɗan kasuwa wanda Allah ya ba shi kuɗi, ko irin shekarun Annabi Nuhu Allah ya mai a duniya, ya tabbatar da wannan kuɗin nashi sun ishe shi, amma kaji yana tsuki, yana abubuwa sun yawa, wallahi jiya masu wani sun zo, yana son ya ɗan gaya ma malamai maganganu. Me ya kawo wannan ƙasƙancin da wannan wulakancin? Domin malamai ba su da tsari, domin malamai ba su aiki da iliminsu, domin malamai, yaushe za a cewa ga ƙungiya nan ta musulunci, ƙungiyar nan ta yi shekara 10 da kafawa, amma har yanzu ba ta da ko a daidaita sahu wanda ke kawo mata kuɗi? Kullum ita 'yar bara ce. Kullum ita in ta tashi wa'azin ƙasa bara, wa'azin jiha bara, wa'azin ƙofa gida bara, wa'azin tafsirin azumi bara. Wai ko tsinciya ƙungiyar ta sai wai sai ta yi bara saboda kidahumanci. Wannan ba wai malamai ba, ko 'yan tasha ne suka yi haka, ai ba su da kai, wallahi ba su da kai. Ko 'yan tasha ne, in dai sun tattaru sun haɗu su da yawa, ya zamana duk shekara 10 suna tare, amma har yanzu ba su iya sai kansu ko allura, wallahi yana nuna babu tsari, babu aiki da ilimi. Kamata a ce ƙungiyoyin musulunci namu, musamman na ahli sunna, duk ƙungiyar da ta shekara 10 da kafawa ta wuce bara, sai dai ta taimaka ma miskinai, ta hi ƙarhin ta yi bara. Babu laihi in tana farkon kafawa, in ta yi aiki da irin tsarin da aikin da ƙungiyoyinmu suke yi. Ku je ku tarkato, yanzu aka ce an shirya wa'azin ƙasa na neman taimako. Ƙungiyoyin nan, wallahi akwai ƙungiyar da in ta yi wa'azin ƙasa na neman taimako sai ta tara miliyan 30, wallahi miliyan 30. Amma wannan ƙungiyar, saboda wato duhun kai, saboda son zuciya, saboda ƙin aiki da karatu, saboda akwai mutane gidadawa a ciki, sai ka tar da ƙarshe wannan ƙungiyar kamun shekara ta kewayo har ta koma bara wajen 'yan kasuwa. Yo, shi ɗan kasuwa ƙarhe ne shi da ba zai damuwa. Ɗan adam ko ƙasa ce yake baka, yau ka zo ya baka, gobe ka zo ya baka, wata rana ce ma za yi kai baka ɗiba da kanka. Ko ƙasa ce yake ɗauka ya baka, balle kuɗi, balle kuɗi masu wuyan badawa, wanda wani mutum ji yake wallahi da yau in ya huddo kuɗi zai baka, kamar ya ciro wata tsoka jikin shi yake ji. Ya ta taraddudi, ya ta shakku, ya ta abubuwa da kyal. Shi yasa ka jinjina ma 'yan kasuwan da suke taimako, su ma ba ababen renawa ba ne. Duk wanda za a kullum a je wajen shi ya ba da, ko da ɗan kaɗan ne, wallahi ya cancanci jinjinawa. Saboda haka ɗalibai na wannan makaranta, kun ba da kyaukyawan misali. Nasiha ta zuwa gare ku shine, wallahi kar ku tsaya iyana, kar ku tsaya iyana. Kun ga wannan wurin da kuka gina, ku yi tsarin da za ku yi yanzu sai kun azabe ne, kamar yadda malam ya ce. Ku tsara yadda sai kun azabe ne, kuma duk abin da makarantar nan take buƙata ku dagargaje, ku tattakura, ku yi da kanku. Kar ku jira wai sai kun je wani ɗan kasuwa ya zo ya taimaka. Kar ku jira. In wani ya zo ya kawo kanshi ya ce zai taimaka, kar a hana shi, aikin Allah ne, ƙofa buɗe. Amma in dai ba mutum shi ya zo ya kawo kanshi ba, wallahi kar ku saki ku je, kar ku saki ku bar malama ta shiga takura tana buƙatar wani abu makaranta, wai sai ta je wajen wani ɗan kasuwa ta gaya mai sannan a samu. Ya kamata a ce kanmu, wayewarmu, sanin karatunmu ya wuce wannan. Don haka duk abin da makaranta take buƙata, 'yan makaranta da 'yan baka, 'yan bakakku da ƙadago ƙadagonku da dala goma goman ku, kowa ya zuba. Wanda yake ganin shi wayo gare shi, lokacin da aka ce a taimaka shi sai ya noke ya ƙi badawa, na rantsa da Allah rashin wayo ne, ba wayo ba ne. Wanda yake ganin shi an ce a ba da kullum ɗan ya ga larura ne da matsala da illa da talauci da kunci, wannan mutumin bai san daɗin sadaka ba, wannan mutumin bai san roman da ke da kwai cikin badawa ba. Ai mutumin da ya saba da badawa, to babu zancen yana da ko baya da. Hali ne, ɗabi'a ce, sabo ne. In dai Allah ya halicce ka da zuciya ta badawa, wallahi ko ba kada sai ka yunƙuri. Shi kuma Allah yana son irin wannan yunƙurin. Shi ne ake ce ma juhudul muqil, ƙoƙarin mai ɗan kaɗan, ba abin amma so yake sai yayi. To zuciya, ka dibi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya yi mai zuciya ta badawa, yana ma jin kuncin a zo a roƙe shi a aikatari babu. Wani mai hikima yana yaban wani mai kyauta, ya ce In ka zo ka roƙe shi, in ba ya da abin badawa, ina gudun ya ciro ran shi ya miƙa maka. Don haka mai roƙo, ka ji tsoron Allah, ka san lokutan da kake roƙon shi, saboda shi mutum ne wanda bai san babu ba, ba ya cewa babu. Ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudu kanat la'ahu na'am. Wani ya ce bai taɓa cewa babu ba. Ka je wajen Annabi ka roƙe shi ya ce babu? A'a, manzo Allah bai taɓa cewa babu ba. In kaukaji ya ce babu, to babu abun bauta da gaskiya sai Allah yake ni. Ita kaɗai ce babun da ya sani. Da kaji ya ce babu, to ta kalmar shahada ce. Shi ne ce ma ƙala la qattu illa fi tashahhudi. Yace laula tashahhudi, kai in ba dan kalmar shahada ba, kanat la ahu na'am, da babin shi ma matsayin na'am take. Saboda bai san ta ba, ba a san shi da ita ba, ba halin shi ba ne, ba ɗabi'a shi bace, ba tarbiyyar shi bace, ba ladabin da ya ladabtu da shi ba ne. Shi abin da ya sani shine badawa. Saboda haka mu dage 'yan makaranta, kamar yanda wato kuka yi wannan babban misali, to kuma a ci gaba. Duk abin da makaranta take buƙata a ci gaba, kar a tsaya nan. Kai, a kaddara ma ba ta buƙatar komi, ba mun shiga ba yanzu mun gani ta ginu, masha Allah. Wanga ko wani ɗan kasuwa cikin mashahuran 'yan kasuwan Maraɗi aka ce ya gina wanga ya ba Allah kawai makaranta ce, ya cancanci a jinjina mai ko bai cancanta ba? Wallahi ko mai arziki ne wannan ya cancanci a jinjina mai, saboda kamar yadda na faɗi muku cewa kuɗi ya badawa gare su, ba kowa ba ne Allah yake ma wannan rahamai wanda zai iya ɗauka ya ba da. To balle a ce wato malama ce suka yi tsari tare da almajiranta aka halhaɗa, wannan ba ƙaramin abin birgewa ba. Kuma wannan darasi ne wanda ya kamata kowa ya aiki da shi. Kuma sannan yana da kyau, yana cikin abubuwan da ya kamata a ɗora tunatar da ɗalibai na jihar Maraɗi gaba ɗaya, domin in aka yi kwamfaran su da sauran ɗalibai na jihohin Nijar, za mu ga su suna da ɗan tawaya da ƙaramcin wannan. In ba ku ba, ai wahala ma ke da kai a samu irin wanga a wata makaranta. To kamata ya 'yan makaranta, duk abin da ake buƙata a makaranta ku yi ƙoƙari. In mutum guda yana iya ɗaukewa. Yanzu misali, akwai makarantu irin namu, sai ga abin jikka guda, wai sai a jima ana ta kewaye, sai a yi watanni ko shekaru, wallahi babu shi. Jikka guda, wanda kai malam inda gidanka ne ake da buƙatar jikka guda, wallahi tallahi da wannan yinin ba a kwana sai ka biya wannan buƙatar. To amma kai ma malam yana nuna ashe kai ma akwai tawaya ɓangaren ka. In su ɗalibai ba su san darajar taimako ba, ai ka sani in ka sanya asara kai. To sannan su ɗaliban su ne suka hi cancanta su yi in dai makaranta ce, domin malami ko arzikin shi ya zama ƙasa, in bai ba da ba bai yi laifi ba, domin makaranta in an gina ta, ɗalibai su za su amfani, wasu za su ci amfani. Kenan kamata a ce su ake ganin suna gwagwarmaya. Kamata da an ce ana da buƙatar tabarma 10, sai a ji Hajiya Lariya ta ce ni zan kawo biyar, Hajiya Kando ta ce ni zan kawo takwas, Hajiya ta Rumbuɗa ta ce to ni kuma zan kawo guda 15. Yanzu sai an yi ƙuri'a, a ce kai sun yawa, sun yawa, bari a yi ƙuri'a a zaɓa, wanda ya ci ƙuri'a shi za a karɓar nashi. Haka ya kamata a ce duk in za a yi wani aikin alheri, to ana gwagwarmaya, sai wanda ya ci ƙuri'a kaɗai zai yi. Saboda mu ya kamata mu da ke karatu 'yan makaranta a ce ni kowa sanin alherin wannan.